Ƙasurgumin ɗan bindiga Bello Turji ya rungumi zaman lafiya a Zamfara, inji mataimakin gwamna. Mataimakin gwamnan Zamfara Hassan Nasiha ya ce ƙasurgumin ɗan bindiga Bello Turji ya rungumi shirin zama lafiya. Kwamitin da gwamna Matawalle ya kafa ya zauna sulhu da ƙungiyoyin 'yan bindiga tara a ƙananan hukumomi uku. Gwamnatin Zamfara na ci gaba da ƙoƙarin bin kowace hanya domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar. Wannan shi ne kundin kanun labaran namu. Ɗan Ƙwarai Media TV ita take kawo muku sababbin shirye-shiryenta. A daure a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Shahararren shugaban ɗan bindiga Bello Turji ya rungumi shirin zama lafiya da gwamnatin Zamfara ta zo da shi a wani ɓangare a ƙoƙarin kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a jihar. Mataimakin gwamnan Zamfara Sanata Hassan Nasiha shi ne ya bayyana haka a wurin wani taro kan tsaro da ƙungiyar ɗaliban Jami'ar Madina suka shirya a Gusau, babban birnin jihar. Sanata Nasiha ya yaba wa ƙasurgumin ɗan bindiga Turji bisa ɗaukar matakin ajiye makamansa, kamar yadda jaridar Channels TV ta rawaito. Mataimakin gwamnan ya ƙara da cewa matakin da Bello Turji ya taimaka wajen dawowar zaman lafiya a yankunan ƙananan hukumomi uku, waɗanda kafin haka su ne sahun gaba a ta'addancin 'yan fashin daji a Zamfara. A cewar Sanata Nasiha, a mako 5 da suka gabata ba a sake jin ɗuriyar rikicin Fulani da Hausawa ba a ƙananan hukumomin Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi. Hakan ta faru ne sakamakon tattaunawar maslaha da zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu da ba su ga maciji da juna a jihar, a bayaninsa. Duba da haka ne mai girma gwamna Matawalle ya yi tunanin ya dace a bi hanyoyi da dama, bai kamata a tsaya ana musayar wuta da bindigu ba ko yaƙi da kowane irin makamai a tsakanin 'yan fashin daji da mutane. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa kwamitin da gwamna ya naɗa kuma ya ɗora shi a matsayin shugaba ya zauna taron sulhu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda tara a yankin Magami, masarautar Ɗansadau da Maru domin daina kai wa mutane hari. Wannan ne dalilin da ya sa a watanni 3 da suka wuce a Magami ba a ji 'yan bindiga sun kai hari ba sakamakon shirin zaman lafiya. Kwamiti ya gana da tawagar 'yan ta'adda tara kuma sun faɗi damuwarsu, sun ce Hausawa na kai musu farmaki, suna cin zarafin matansu, suna kashe Fulani a hanyarsu ta komawa gida daga kasuwa. Ba a gina mana makaranta da yaranmu za su riƙa zuwa ba, shi ya sa suke shiga fashi. Mataimakin gwamna ya ƙara da cewa Turji, wanda ya zama ƙusa a shirin sulhu na gwamna Matawalle, ya koma yaƙar 'yan ta'adda domin tabbatar da zaman lafiya ya samu a gindin zama a jihar. A wani sabon rahoto da muka samu, aƙalla mutum uku aka tabbatar sun rasa rayukansu bayan wasu miyagun 'yan bindiga sun aikata mummunan ta'addanci a ƙauyen Zagi da wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Augie a jihar Kebbi. A ruwayar hukumar dillancin labarai ta ƙasa NAN, harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Laraba ya bar mutane da dama kwance a asibiti suna karɓar magani a yayin da aka sace su mutum 15.